Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata shida. Babi na bakwai. Gali ya ce amin. Sannan Riyanatu ta tashi ta je tana ba su Zuwaira labari. Ashe ma ya faɗa ma Umma ta sanar da su. Sai ce wa su Mama Zuwaira ke yi ai haƙƙin jama'a ne suke ta kama shi. Sai gurin ƙarfe 2 Gali ya musu sallama bayan ya ba wa Umma kuɗinta da Inna Mariya ta ce za a kawo mata na tumakinta. Ya tafi gudun kada dare ya yi masa a hanya. Ya so faɗa wa Riyanatu abin da ke zuciyarsa bai samu dama ba. Abdallah kuwa yana fitowa daga bedroom ɗinsa ya wuce airport taron Abba, shi da guard ɗinsu. Cikin farin ciki Abba ya runguma tilon ɗansa guda a duniya yana murna suka shige motocinsu. Part ɗin Mom suka nufa. Babu laifi Abba ya samu tarba a gun Mom. Abinci suka ci tare a dining area har da Mom. Bayan sun gama sannan Abba ya je ya yi wanka ya yi sallah ya huta. Sannan ya kira Abdallah don ya zo ya ji albishir ɗin. Bayan ya kira sa ne Mom ta shigo ita ma. Ta zauna gefen Abba sai ga Abdallah ya yi sallama ya shigo. Zama yana murmushi haɗe da cewa yau Abba na ji daɗin wannan rana, saboda ka dawo lafiya. Murmushi Abba ya ce na gode my son. Jiya mun yi meeting da President nake faɗa masa akan fannin zane ka kammala karatunka. Shi ne ya tambaye ni kana da iyali ni kuma na ce eh. Duk da ban san me ya sa shi tambayar ba. To shi ne ya ce zai buɗe maka kamfani a nan ya kuma zaɓe ka a kan duka wani gini na ma'aikatu ko makarantu ka zana shi sannan a gina. Cikin farin ciki Mom ta ce alhamdulillahi. Yanzu yaushe za a buɗe kamfani ɗin? Da mamaki Abdallah ke kallon ta yana tunanin wane irin son abin duniya ne da Mom wai, ko jira a gama magana ba ta yi ba. Ɗagowa ya jin Abba ya ce amma fa akwai matsala, saboda mai girma President ya ce in ya dawo daga ƙasar Indiya nan da sati 3 za a yi bikin buɗe kamfanin, a time ɗin an gama gina sa, to zai yi kusan sati 2 a can. Shi ne nake ganin yarinyar nan Zinat da kike so ya aura a yi auren ta ida karatun a can gidansa, saboda ba zai yiwu a yi bikin buɗe kamfanin ba shi da aure ba. Kuma na amsa yana da aure bai kamata Yallaɓai ya ga na kasance mai magana biyu ba. Yaya ka gani my son? Haɗa rai Mom ta yi ta ce ai Zinat sai ta gama karatu zai aure ta, saboda haka a cikin sati 5 zan nema masa aure, ma'ana in zaɓar masa wacce zai aura. Auren wucin gadi, bayan 'yan watanni sai ya rabu da matar. Abba ya ce haba ya, a'a ka ga ka yi shiru kawai a yi masa auren wata 6, da lokaci ya yi ya rabu da ita. In kuma ka fi son a ganka mai magana biyu to. Shiru Abba ya yi yana tunanin wannan maganar. Yayin da uban gayyar bai ce uffam ba sai ma ya fice daga falon. Ransa babu daɗi ya isa nasa part ɗin. Kwanciya ya yi yana tunanin wane irin hali ne da Mom. Tsaki ya ja ya fi a ƙirga. Yayin da ya ƙudiri niyyar ba zai ce wa Mom komai ba game da auren da take so ta masa. Kuma shi ma Abban ba zai masa magana ba. In har sun tursasa to zai amince amma duk wacce aka aura masa wallahi za ta raina kanta a gunsa. Yo in bacin abin Mom ko ni da kaina sai in buɗe kamfanin da gumina ba sai wani ya buɗe min ba. Ya faɗa a fili haɗe da tashi ya wuce bathroom. Washegari bayan Abdallah ya gama shiri ya yi breakfast sannan ya bar Riyanatu na gyara gurin. Ya nufi part ɗin iyayensa don gaida su. Taɓa baki Riyanatu ta yi bayan ya fita, saboda ganin yadda yake ta cika yana batsewa. Amma ta lura yau yana cikin damuwa, don fuskar nan tasa murtuk take tamkar bai san meye dariya ba. A part ɗin Mom ya fara zuwa ya gaida ita, ta amsa cikin kulawa. Sannan ta ce my son ka yi haƙuri please ka ji. Wallahi Zinat ta yi nadamar abin da ta maka, kuma an jima za ta zo ta baka haƙuri. Ina umartar ka da ka nuna mata ka amince saboda yarinyar nan tana son ka. Ai ya kamata ka mata uzuri saboda kai take kishi shi ya sa ta yi hakan. Amma Mom kuma saboda rashin hankali da wayo haɗe da sakarci sai ta zarge mu ni wallahi ba ni son. Ya isa haka kada ka ce komai. Sannan maganar auren da za a maka ya kake gani? Don gaskiya ba ni son wannan kamfanin ya wuce ka. Haba Mom, ni wallahi ba ni son kina haka. Ko bai buɗe min ba ina da kuɗi kin sani. Abba ma haka zai iya buɗe min can. A'a my son, wa ya ce maka ana mai da hannun kyauta baya? Ni na riga da na zaɓa maka wacce za ka aura. Bayan wata 6 ku rabu, ka ga ba za a zarge ka da auri sake ba. Tunda mahaifinka ya yi suɓutar baki ya ce kana da aure. Bai kamata kuma a ji ba haka ba ne gaskiya. Shiru ya yi yana sauraron ta. Can ya ce ni fa Mom ba ni da wani zaɓi sai dai da za a fasa auren har da na Zinat ɗin to zan fi kowa farin ciki wallahi. Ba za a fasa ba kuwa. Na gaya maka mun gama magana da Abbanka ko?
Tashi ya haɗe da cewa, "To Mom," ya faɗa fuska babu walwala. Murmushi Mom ta yi ta ce, "Na zauna na yi tunanin da wa zan haɗa ka, sai na tuna da mai aikin ka Riyanatu." What? Me kike nufi, Mom? Zauna ka ji mana my son, in maka bayani, saboda ina da hujjojin yin haka zai fi. Zama ya haɗe da tsare ta da ido, a hankali ta ce, "Ka ga dai da farko iyayenta talakawa ne kuma ba nan garin suke ba a da, amma yanzu sun dawo da zama a nan. Ina so ku yi auren wata 6 da ita a kuma sirri. Na fi so daga mu iyayenka sai kai da ita kawai za ku sani, sai Zinat. Shi ma saboda kada ta tashi hankalinta ne. Mun yi magana da Dad naka, gobe zai tura Alhaji Bukar ya ga mamanta su yi magana. Akan suna neman aurenta, nan da sati 3 zuwa 4 za a yi auren. In har sun amince to za su siya wa mamanta gida su ba ta jari, ta kuma saka a mata bincike a kanka, ka san aure dole sai da bincike, in ma tana shakkun ba da 'yar tata. Sai dai ba za a faɗi auren contract ba ne, za a dai nuna kana buƙatar auren da wuri. Ita kuma yarinyar zan tsorata ta akan dole ta amince in iyayenta suka tambayi tana son ka. Sannan zan mata alƙawarin mai da ita boko saboda Harira ta faɗa min daga JSCE ta tsaya." Shiru Abdallah ya yi yana jin dogon sharhin Mom har ta kai aya a zancenta. Tamkar zai fashe saboda ɓacin rai. Saboda ganin wai kamar shi za a tsorata wata can akan ta ce tana son sa, wai ta aure sa. Kuma wai duk a rasa ma wadda za a ce a aura masa sai wannan 'yar ƙauyen yarinyar, ƙaramar yarinya. Ya ja tsaki a fili. A zabure Mom ta ce, "Ni kake yi wa tsaki, Abdallah?" Da sauri ya ce, "A'a Mom, tunanin zuci nake, ki yi haƙuri please." Shiru ta yi tana mamakin halinsa. Sannan ta ce, "Yanzu ka je gun Abbanka ka gaida shi, sannan ka koma part naka ka turo min wannan yarinyar." To, ya faɗa a taƙaice. Sannan ya fice daga falon. Ko da ya shige part ɗin Abban, samun sa ya zai fito ya shirya, da alama fita zai yi. Faɗawa jikinsa ya yi tamkar yaro ya saki kuka. Da sauri Abba ya ce, "Ya salam, my son, gaya min damuwarka ka ji." A hankali ya ce, "Gaskiya Abba, ni ban son auren nan, don Allah ku bar ni." Ajiyar zuciya Abba ya haɗe da cewa, "To shi kenan, tunda ka fi son in kunyata a gaban babban mutum irin Yallaɓai, ya ɗauki mahaifinka maƙaryaci. Abdallah, na fasa yi maka auren. Ba zan so saka ka a damuwa ba. Sai dai matsalar mominka da ƙyar za ta." Abba, na amince, ka yi haƙuri don Allah. Insha Allah zan kasance mai biyayya a gare ku. Murmushi Abba ya yi ya ce, "Yauwa yaron Abba, ko kai fa. Ka daure saboda na san kai jarumi ne, insha Allah ina ji a jikina akwai wani babban al'amari mai kyau ko akasin haka da zai faru nan gaba. Sannan wannan auren na sirri ne, ba zai yi shagali ba saboda gudun kada a gane. Sai yanzu za ka yi aure. Na fi son a ganka da matar ranar bikin buɗe kamfanin insha Allah. Saboda ba ni so mai girma President ya ji labarin bikin. In har sun amince iyayenta za su baka ita, to da an ɗaura aure washegari ta tare, babu wata bidi'a ko al'ada da za a yi. Sannan a part naka da ke gidan nan za ku zauna, ka fahimta?" A ƙagare Abdallah ya ce eh, saboda yadda yake jin zafin maganar auren. Sannan ya janye jikinsa daga na Abba haɗe da cewa, "To Abba, sai ka dawo," ya faɗa haɗe da saurin barin gurin. A zuciye ya isa part ɗin nasa ya samu Riyanatu zaune kan kafet tana kallon Indian film a receiver. "Ke, ki je in ji Mom." Bata ma san ya shigo ba. A tsawace ya ce, "Ke, eh, wawuyar ina ce, ana miki magana." A tsorace ta juyo suka yi ido huɗu. Wata uwar harara ya aiko mata da ita haɗe da jan doguwar tsuki. Ya ce, "Ki je Mom ma na kiran ki. Sannan kada ki kuma yi min kallo a falo, kin ji ko baki ji ba?" Ya faɗa a tsawace. Jiki na kyarma ta ce, "Na ji," haɗe da saurin fita ta nufi part ɗin Mom. Zaune ta samu Mom ita da aminiyar Hajiya Ikilima, wato mahaifiyar Zinat. Sallama Riyanatu ta yi gabanta na mugun faɗuwa, saboda tana mugun jin tsoron Mom haɗe da shakkarta. Sama da ƙasa suka kalle ta. Hajiya Ikilima ta taɓa baki. Sannan Mom ta ja tsaki haɗe da hararar Riyanatu da ke gaida su ta ce, "Ki riƙe gaisuwarki." Tuni Mom ta fara magana kamar haka, "Dalilin kiranki shi ne, ina son sa ki wani aiki mai haɗari, sai dai zan miki gargaɗi biyu. Na farko, ki yi shiru kada ki faɗa wa kowa. Na biyu, dole ki amince ko kuwa duniyar ta gagare ki zama." Zaro ido Riyanatu ta yi, cikinta ya yi ƙara ƙuuu. Tuni zufa ta fara keto mata. Murmushin samun nasara Mom ta yi sannan ta zayyane wa Riyanatu ƙudurinta a kan son ta auri Abdallah, kuma auren wata 6. Cikin tsoro Riyanatu ta ce, "Don Allah Hajiya ki rufa min asiri, wallahi tsoronsa nake." "Rufe min baki, ai na masa magana babu abin da zai miki, saboda shi magana ba ta sha masa kai ba. Sai ki kiyaye kada ki masa kuskure. Akwai dalili shi ya sa za ki aure sa."
In ba haka ba ai ke ko darajar matar direbansa ba ki kai ba. Daga ƙarshe gobe za a je gidanku gun ummanki neman aurenki. In ta amince ta faɗa masu su je gun iyayenki maza a ba su aurenki. Sannan ina so ki nuna ma ummanki kina son Abdallah kuma soyayya kuke da shi. Cikin tsoro Riyanatu ta ce, amma don Allah kada ki min komai. Sannan da wata shidan ya yi zai sake ni? Hararar ta Mom ta yi ta ce, eh, babu ragi babu ƙari. Sai ki tafi ko? Kin wani kama kallon mu da ƙwalaƙwalan idanuwanki. Jiki a sanyaye Riyanatu ta fice tana mamakin me ke shirin faruwa da rayuwarsu ita da ummanta ne. Ta san in bata amsa ba to komai Mom za ta iya yi mata saboda tunda ta ji maganar su nan ta yarda Hajiya ba ta da imani. Da haka ta koma fat ɗin Abdallah ta samu baya nan. Haka ta zauna tana tunani. Har ƙarfe 12 ta yi. Sai ga wani ya yi knocking ta buɗe, nan ya sanar da ita shi ne zai riƙa koya mata Turanci. Babu musu ta bi sa a lambun gidan, ya fara koyar da ita. Cikin ikon Allah kafin su tashi Riyanatu ta iya wasu abubuwa, shi kansa malamin ya yi mamakin ƙwaƙwalwarta. Bayan sun tashi daga Islamiyya ta koma gida, duk jikinta a sanyaye. Fatima na lura da ita, har ta tambaye ta amma sai ta ce babu komai. Washegari wurin ƙarfe 2:30 su Umma na zaune a tsakar gida suna fira, yayin da mutane na zuwa siyan abinci. Wani yaro ya shigo ya ce, wai an ce ana son magana da Umman Riyanatu, in ji wani mutum. Da mamaki Zuwaira ta ce, to ka ce tana zuwa. Bayan fitar yaron Umma ta ce wa Mama Zuwaira ta yi haƙuri ita ba za ta ba, saboda ba ta san kowa a garin ba. Murmushi Zuwaira ta yi sannan ta saka hijab ta fice waje. Ta fi minti 12 sannan ta dawo tana murmushi ta kalli Umma ta ce, ki saka hijab naki mu je soro. Bara na shimfiɗa tabarma, baƙi muka yi sun zo magana da ke ne akan ɗansu na son Riyanatu. Umma ta ce, anya kuwa da gaske ne? Murmushi Zuwaira ta yi ta ce, mu je don Allah. Ta faɗa haɗe da ɗaukar tabarma ta nufi soro. Umma ma ta saka hijabi ta bi bayan ta ranta fal da tunani. Sallama ta yi haɗe da zama kusa da Zuwaira. Bayan gama gaisawa Alhaji Bukar ya yi gyaran murya haɗe da cewa, to na san dai za ku yi mamakin ganina a wannan lokaci. Sunana Alhaji Abubakar da Aki Sani da Alhaji Bukar. Na san kun san Alhaji Kabir Girma ko? Suka ɗaga kai sannan ya ci gaba da cewa, ni amininsa ne ya turo ni akan neman izininku akan za ya turo a nema ma ɗansa auren 'yarku, wato Riyanatu da ke ma ɗansa aiki wato Abdallah. Daga nan suka fara soyayya da juna. Cikin mamaki Umma ta ce, oh ɗan yau kenan. Dama ba aiki take masa ba soyayya suke. Murmushi Alhaji Bukar ya haɗe da cewa kun san halin yara in suna son abu. To shi ne ai Abdallah ya matsa a yi musu aure sai ta ci gaba da karatunta a can, insha Allah. Amma yanzu meye amsar ku? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.